Nani ce, ga tanan gatanan ku. Akwai wasu abokai biyu, Aryan da Almu. Aryan tela ne, shi kuma Almu takalma yake yi ya siyar. Shi Aryan yana da kirki, haƙuri da son jama'a. Shi kuma Almu ba shi da haƙuri ko na misƙala zarratin. Ko abokan cinikinsa ma baya ɗaga musu ƙafa. Ga Aryan da Almu nan a shago. Malam Dauda ne yau a shagon nasu. Ya kawo ɗinki gun Aryan, sannan kuma yana son Almu ya yi masa takalmi mai kyau. Gurin Aryan ya fara zuwa. Kamar yadda na faɗa, shi Aryan mai kirki ne, ga tarairayar abokan cinikinsa. Yana ƙarasawa inda Aryan yake. Aryan ya tarye shi da fara'a, ya ce, "Sannu da zuwa Malam Dauda, ga guri zauna, ya iyali, ya harkoki?" Suka dai gaisa, sannan Malam Dauda ya fito da shaddarsa da yake so a ɗinka. Aryan ya ce, "Kai, ga shaddan ko mai kyau, daga gani zai yi tsada. Wani kalan ɗinki kake so a yi maka, kuma yaushe kake son karɓa?" Malam Dauda ya ce, "Zan samu zuwa wani satin?" Aryan ya ce, "Insha Allahu za ka samu kuwa." Tam, sun gama magana da Aryan, sauran Almu. Yana zuwa gurin Almu, daman fuskansa a kucincine yake. Ya ce, "Yi a hankali kar ka taka takalman mutane fa, don ku mutane kamar da ƙeya kuke gani." Malam Dauda ya ce masa, "Takalmi nake so a haɗa min mai kyau." Ya ce, "Au, daman ana haɗa marasa kyau ne a nan?" Malam Dauda ya ce, "To yaushe zan samu? Zan samu zuwa wani satin kuwa?" Almu ya kalli ƙafar Malam Dauda ya ce, "Da wannan kaftererin ƙafafun naka zaka ce a gama maka takalmi a sati ɗaya? Sai sanda na gama kawai." Wannan halin nasa na faɗa da rashin mutunta mutane ne yasa bai fiye ciniki ba kamar abokinsa Aryan. Shi Aryan har layi ake masa, shi kuma Almu da ƙyar yake samun ciniki. Sai kuma Almu ya fara baƙin ciki, kullum sai ƙunƙuni. Mu kenan sai dai mu zo mu koma a haka, wasu kuma jakansu cike da silalla, wannan abu a duhu haka, Allah dai ya kyauta. Wata rana dai Aryan ya ce, "To, aboki, ko za mu sauya sheka ne? Ina ganin idan muka je wani garin, wataƙila sa'arka a can yake, wataƙila mu dace." Ya ɗan yi gardama kamar yadda ya saba, amma daga ƙarshe suka yanke shawarar canza guri. To garin da za su je, wato garin Gansa Kuka, da ɗan nisa, amma ga wanda ya san hanya sosai, ka iya zuwa a kwana 2 a maimakon kwanaki 7 idan aka bi doguwar hanya. Suka shirya tsaf za su tafi, sai Aryan ya ce, "Mu yi guziri, mu sayi abincin da za mu ci a hanya." Almu ya ce ba shi da ko kwabo. Aryan ya ce zai siya masa. Suka isa gurin siyan biredi. Sai Aryan ya siya musu biredi da zuma wanda zai ishe su su ci a kwanaki 2. Sai Almu ya ce, "Ai garin Gansa Kuka tafiyan kwanaki 7 ne ba 2 ba." Aryan ya ce, "Kar ka damu, na san gajeriyar hanya. A kwana 2 kacal za mu isa." Almu ya ce sam bai yadda ba, kwanaki 7 ne, saboda haka a siya masa biredin kwana 7. Aryan ya ce to shi kenan, ya siya masa biredin kwanaki 7, sannan shi ya sayi ɗan kaɗan wanda zai ishe shi ci har na tsawon kwana 2. Sai suka kama hanya, suna ta tafiya suna ɗan hutawa. A kwana na biyu sai Aryan ya rasa gane kan hanya, sai suka ɓata. To daga nan fa Aryan ya shiga tashin hankali domin biredinsa ya ƙare. Almu kuwa ya yi kamar bai sani ba, sai ya fitan nasa yake yana dangwalawa da zuma yana ci. Haka suka yi ta tafiya har dai suka ƙara wasu kwanakin a hanya. Rana ta huɗu da Aryan ya ga yunwa zai karshi, ya roƙi abokin nasa ko zai ɗan taimaka masa ya san masa burodi. Almu ya ce a ina, sam ba zai bayar ba, domin ai ya gaya masa cewa garin da nisa, kuma idan ya san masa biredin sa to shi yaya zai yi? Aryan ya ce, "Kar fa ka manta ɗan uwa, da kuɗina na siyi biredin nan." Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode. Almu ya ce, "Sai ka ƙara saka kuɗi ka sayi wani a hannuna." Sai da Aryan ya ba shi kuɗi, sannan ya ɗan yankan masa ɗan mitsitsi wanda ko akuya aka baiwa ba za ta ci ta ƙoshi ba. Nan da nan Aryan ya cinye, amma duk da haka bai ƙoshi ba. Ga gajiya. Haka dai suka ci gaba da tafiya, amma ina, wane mutum? Sai da Aryan ya ji cewa ba zai iya ƙarasa tafiyan nan ba saboda gajiya da yunwa. Ya ce da abokinsa ba zai iya ci gaba da tafiyar ba. Almu ya ce, "To shikenan, ni zan wuce, in Allah ya sa muna da rabon ganawa shikenan." Ya yi tafiyarsa ya bar abokinsa a nan cikin daji. Ashe duk abin da ke faruwa akwai wata tsuntsuwa a saman bishiya tana kallon su. Sai da ta bari Almu ya yi nisa, sai ta sauko ta ce da Aryan, "Bawan Allah, Na ga duk abin da ya faru tsakaninka da abokinka. Kai kuma ina tabbatar maka cewa ba za ka wulaƙanta ba. Ga wannan tufar ka ci, duk da ƙwaya ɗaya ne tal, zai baka kuzarin da har ka ƙarasa garin Gansa Kuka. Ba za ka gaji ba kuma ba za ka ji yunwa ba. Aryan ya karɓa ya yi godiya. Aiko yana cin tufar nan ya ji kamar bai taɓa jin yunwa ko gajiya ba. Sai ya kama hanya ya ci gaba da tafiya. Yana cikin tafiya sai ya ga wani tafki, sai ya tsaya zai sha ruwa. Sai ya ga agwagi da yawa suna wasa a kan ruwa. Sai ya ce, "Kai, ga ni kuwa da son kiwon agwagi. Bari in ɗauki ɗaya, idan na ƙarasa can garin sai in kiwata." Yana cafko ɗaya sai agwagwa ta fara magana. Ta ce, "Bawan Allah, ka yi haƙuri ka ƙyale ni. Ina da ‘ya'ya tara waɗanda ni ne cinsu da shansu. Idan ka tafi da ni sun zama marayu har abada." Aryan ya ce, "Ayya, ki yi haƙuri agwagwa, ai kuwa zan ƙyale ki ki ci gaba da renon ‘ya'yanki." Agwagwa ta yi godiya sannan ta ce, "Zan kuwa rama alkhairin nan wata rana." Aryan ya yi godiya ya tafi. Yana cikin tafiya sai ya ci karo da gidan ƙudan zuma. Ga zuman kuwa sabon saƙa, daga gani akwai zaƙi. Ya je zai sa hannu ya ɗiba, sai ga sarauniyarsu ta zo, ta ce, "Bawan Allah, ka yi haƙuri kar ka ruguza mana gida. Bikin ‘yata za a yi, shi ne muka gina wannan katafaren gidan saboda mu burge surukanmu da za su zo." Aryan ya ce, "A to lallai ba zan ruguza muku gini ba." Sarauniya ta ce, "Na ko gode, wata rana zan rama wannan alkhairin da ka min." Aryan ya yi godiya ya tafi. Bayan kwana ɗaya ya isa garin Gansa Kuka. Ya ku shiga a sa'a, domin kafin ka ce me, Aryan ya yi suna a duk faɗin garin, gashi da kirki da san jama'a, gashi kuma ɗinkinsa ya fi na kowa kyau a garin. Har labarinsa ya kai kunnen sarkin garin, wato Sarki Amjad. Sarki ya sa aka kira shi, ya nuna bajintansa a ɗinki, daga nan aka naɗa shi sarkin maɗinkan Gansa Kuka. Ko ya aka yi ya aka yi, wata rana dai sai suka ci karo da gogon naku, wato Almu, a gidan sarki. Ashe shi ke haɗa wa fadawa takalma ya siyar musu. Daga ganin cewa an naɗa Aryan sarauta, ya yi ta ƙusa kai yana ta ƙusa kai gurin sarki, har aka samu aka ba shi daman haɗa wa Sarki Amjad takalmi. To a nan ne fa ya fara nuna halayensa ƙarara, ya fara yi wa Aryan hassada, ya bi yana ɓata masa suna. Duk inda ya zauna zancensa yake, har ya fara yaɗa jita-jitan cewa Aryan ya ce zoben gado na sarki da aka nema aka rasa tun zamanin iyaye da kakanni, shi ya san inda yake kuma zai iya kawowa idan aka ba shi dama. Nan fa Sarki Amjad ya ji labari, ya sa kuwa aka kira Aryan. Ya ce, "Na ji labarin an ce za ka iya nemo min zobenmu na gado. To na baka kwanaki 3 kacal ka nemo. Idan ba haka ba kuwa garin nan zai zama haramiyarka." Kafin ma ya yi bayanin cewa shi bai san zancen ba, Sarki Amjad ya ce ya tafi ya je ya nemo. Nan fa Aryan ya bazama neman zoben da bai san kalansa ba. Yana cikin tafiya a daji sai ya zo gurin tafkin agwagin nan da ya gani kwanaki. Sai kuwa wannan agwagwar ta gan shi ta ce, "Bawan Allah, ya na ganka duk ka damu?" Aryan ya bawa agwagwa labarin abin da ya faru. Agwagwa ta yi dariya ta ce, "Ai in dan wannan ne, share hawayenka, domin a wannan tafkin namu zoben yake. Shekaru da dama mahaifin sarki ya zo wucewa a nan ya tsaya alwala, shine zoben ya faɗa ciki. Ban 'yan mintuna kaɗan mu nemo maka." Sai ku ta kirawo 'ya'yanta suka shiga can ƙasan tafkin suka fito da zoben suka miƙa masa. Ya yi musu godiya sannan ya koma fada ya ba wa Sarki Amjad. Sarki Amjad ya yi murna sosai, sannan darajar Aryan ya ƙaru a gaban sarki da mutanen gari. Almu bai daddara ba, duk da haka ya je yana ta yaɗa jita-jitan cewa wannan zoben fa ba shi ba ne, wani ne ya je ya siya. Can kuma sai ya je yana baza labari cewa Aryan ya ce idan aka ba shi dama zai iya cika rumbun sarki da zuma sabuwar saƙa a yini ɗaya. Sarki Amjad ya ji labari ya sa aka kuma kiran shi. Ya ce, "Da kuwa za ka cika mun rumbun nan, da na maida ka wazirina." Aryan ya koma gida yana tunanin yadda zai yiwu a cika rumbu da zuma a yini ɗaya. Sai ya yanke shawarar barin garin tunda Almu yana son kunyatar da shi. Ya haɗa kayansa ya ɗau hanyar garinsu. Yana cikin tafiya sai ya ci karo da wannan sarauniyar ƙudan zuma. Sai ta ce, "Bawan Allah, ya na ga ka damu haka?" Aryan ya bawa sarauniyar zuma abin da ya faru. Sarauniya ta yi dariya ta ce, "Ai in dan wannan ne, share hawayenka. Yanzu kuwa zan sa yarana su je su cika rumbun sarki da zuma sabuwar saƙa. Ka koma gida abinka. Bayan isha ka je ka ce da Sarki Amjad ya leƙa rumbunsa ya gani." Haka kuwa aka yi.
Bayan sallan isha, sai ku Sarki Amjad ya leƙa rumbun, ya ga an cika ta fal da zuma. Habawa, sarki sai murna, ya sa aka yi shelar cewa za a naɗa Aryan a matsayin wazirinsa. Aka kuwa naɗa shi a matsayin waziri, aka yi gagarumin bikin da ba a taɓa yi a garin ba. Shi kuwa mutumin naku Almu, aka sa yara suka bi shi da jifa har bayan gari. Tun daga ranar ba a sake ganin shi ko a ji labarinsa ba. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera. Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.